Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Sunana Hadiza Ɗanlami daga Sardauna TV. Idan wannan karan shine karanku na farko, ku danna mana like da subscribe. Muna cikin shirin ne mai suna Tsaraban Fim tare da babban baƙuwanmu Sannu da zuwa, Malama Maryam.
Maryam Muhammad Sani. Sannu, Malama Hadiza.
Malama Maryam, yau za mu tattauna akan fim ɗin Sahibata. Kin ga fim ɗin Sahibata?
Na kalli fim ɗin Sahiba.
Shin fim ɗin Sahiba yayi kyau?
Fim ɗin Sahiba ya yi kyau. Dan kyau kan yayi kyau, duk da dai yanzu ake ci gaba da yin fim ɗin ba a gama ba.
Fim ɗin,
To ba za ka irin yanke hukunci ba.
Yanke hukunci ba, taƙaitacce.
Amma dai a ɗan wanda muka gani yanzu, fim ɗin ya ɗan yi kyau.
To Malama Maryam, wani taƙaitaccen labari zaki bamu in brief akan fim ɗin Sahiba?
Eh to, labarin da fim ɗin Sahiba yake koyarwa, kamar ko in ce labarin da suka gwada a fim ɗin, Sun gwada kamar yaro ne yana son yarinya, har an zo aure kuma aka fasa aure saboda ana tunanin bata da asali, ko in ce ita uwan shi tana ganin bata da asali.
Fim ɗin. Aka fasa aure. Asali, eh.
To duk da dai munafunci aka kawo mata, ko in ce gulma haka.
Gulma, eh.
To sai take ta hana auren, wanda kuma an cutar da yaron, ita ma kuma an cutar da yarinya.
Sosai. To Malama Maryam, an yi wa Mubarak adalci da aka zo auren shi da Sahiba bai yi ba, ko kuma me kike gani?
Gaskiya magana na adalci, ba a mishi adalci ba.
Sai ranar.
Duk da dai iyaye ne, ba ka isa ka ce komai akan hukuncin su ba gaskiya.
Ba su yi daidai ba. Sosai.
To amma kuma gaskiya magana na adalci kan ba a mishi adalci ba. Saboda me? Saboda su wa'annan din da ake tunanin bata da iyaye, su ma fa haifansu aka yi. Babu wanda bayi da uba a duniya, sai dai a ce ba a san waye uban ba.
Sosai sosai.
To su mahaifansu aka yi, inda za a dinga gwada musu kyamata, ai da kuma gaba ɗaya mutanen ma bara irin Haka ne gaskiya.
Balantana ma tana da uba.
To kin gani.
Tana da uba.
To ina ganin gaskiya an cutar da shi kuma ba a yi mishi adalci ba, ita ma kuma yarinyar ba a yi mata adalci ba.
Eh. Shin kina ga dakta, wato baban mariƙin Sahiba, ya yi wa Sahiba adalci da ya yanke hukuncin aure a gaggawa lokacin da aka fasa auren Mubarak?
Eh to, da adalci ba adalci.
Ya nuna mata soyayya. Ba zai
Adalcin ya nuna mata soyayya, kuma yana ganin ya ba wa ɗan uwan at least dai tana shi kuma yana kyautata wa ɗan uwan shi zato, yana ganin zai iya tanƙwara ɗan shi, duk da dai an gwado kamar ɗan baya ji haka.
Ya ba wa ɗan uwansa Zai iya tanƙwara,
To amma yana ganin tunda ɗan uwan shi ne zai ba wa ɗan uwan shi.
Zai iya rufa masa asiri.
Haka ne.
Tun daga shi an zo fasa auren Sahiba.
Tunda duk lokacin da aka zo irin batu na aure, in dai daga waje ne, zai yi tunanin da a ƙara tono wani sirrin da suke ɓoyewa.
Sirrin da suka ɓoye na shekara 20 da wani abu.
Haka ne, haka ne. To shi yasa yana ganin kamar idan ya ba wa gida wani, ai duka asiri ya rufu. Kuma shi yana ganin ya isa da ita ne, ai ƴarsa ne.
An rufe. Sosai, kuma ya isa da ƙaninsa.
Ai dama akwai aka ce wanda ya haife ka kuma akwai iyayenka wani abu.
Sosai, baba ma da baban shi.
Haka ne gaskiya. Wannan kin ga wannan shi haifanta kawai yayi asalin ubanta, wannan kuma shine asalin mahaifin Mariƙinta da a ce masa ubanta kenan.
Mariƙinta.
Tunda wancan mahaifinta ne, wannan kuma ubanta ne. To kin gani shi yana ganin ya isa da ita ne. Shi yasa ya ɗauka ya ba wa ɗan ɗan uwan shi, kuma duk dan ya rufa mata asiri. Kawai magana ya ci gaba da tafiya a haka a matsayin ƴan shi ne. Tunda shi bai san maganan ya riga ya fita ba.
Bai sani ba. Shin kina ga auren Sahiba na Nasir, wani irin rayuwar aure za a yi, saboda Sahiba ta tsani Nasir? Ba ta ƙaunar maganinsa.
Gaskiya bayan tsanan Nasir ma, Nasir bayi da hali. Ga kuma a gefen uwarsa ma bata da hali.
Bayi da hali.
To gaskiya za a yi rayuwar aure ne fa ina ganin mai cike da cakwakiya za a yi wani rayuwa.
Abin ya yi yawa wa Sahiba kenan.
Saboda shi yana ganin irin dole ne fa ta masa wani abun, dole ne ai tunda matansa ne, to dole ne fa kawai irin ai ko ba ta san shi a dole dole.
Ai shi bai karɓi soyayya ba. Shi da bai ma iya soyayya ba.
Haka ne. Bai iya soyayya ba.
Bai iya soyayya ba.
To kuma shi yanda ba ta san shi, inda shi wani mai hankali ne, da lallaɓa ta da rinƙa yi har irin zo haka ne, tana son shi.
Har ta koyi son shi sosai sosai.
To amma shi yana gwada irin kamar ai a dole da a yi komai.
A'a, ai
Kuma uwarsa ma, uwarsa a gefe, duk da dai dan bai jin maganan uwa, an gwada dan bai jin maganan uwa, irin bata sai ta faɗa mishi ba, amma ina ganin tunda ita a matsayinta na fawan uwa, za ta iya bi ta kowane hanya da wannan fawa ɗin nata, ta iya ta cizguna wa Sahiba, saboda ta san ma a yanzu cewa ba dan dan uwan, ba yar dan uwan mijinta bane.
akan ta cizgunawa Sahiba. Sosai, baki ji ba tana masa habaici cewa an gagari kowa, an zo an baka, kace baka so.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya gaskiya.
Yace a mo no mo ina son ta.
To wannan auren Eh gaskiya wannan auren kan, to Allah dai kawai ya rufe asiri za a ce.
A'a, kina ga cakwakiya zai faru a cikin auren?
Amma fa zai faru kan gaskiya.
Me kike gani zai faru a cikin rayuwar auren?
Rayuwar auren Sahiba ba ta san shi.
Sosai.
Nasir kuma yana mata dole, ga kuma a gefe uwan shi.
Ba farin ciki kenan a rayuwar auren.
Ba gaskiya to farin cikin kan da sauƙi. Da sauƙi sosai farin cikin a wannan rayuwar auren, sai dai kawai haƙuri gaskiya.
Sai dai ta yi haƙuri kawai ta yi biyayya.
Idan kuma Allah ya sa mata son shi daga baya, to za a ɗan ji daɗi maybe.
Ke ba ki ganin a harsashen rayuwar auren zai iya zuwa ya ƙare, saboda yanda rayuwar auren ma tun daga farko ta ɗauko?
Gaskiya kan zai iya ƙarewa kan kowane lokaci, wannan auren kan zai iya ƙarewa.
To
Saboda matsalan uwan shi da shi ma matsalan kanshi, ga kuma matsalan shi ma ba ta son shi ne ma asalin abu.
babban matsala.
Gaskiya.
Rayuwar aure, yaushe za ka iya zama da mutumin da baka so?
Haka ne gaskiya.
Kuma gashi kwata-kwata bayi da halayya, da ma yana da wasu hali na gari wanda za a ce yawwa mutumin kirki ne kamar Mubarak.
Shine yau inda kamar a ce yana da ɗan wani halayya na gari, san shi ne ko ba ka yi, to wannan ɗan halayyan shi na garin dai ɗan iya jawo ka, ko da baka so shi ba za ka iya
Zai ja hankalinka. Sosai, ga kulawa.
Especially mata muna son kulawa sosai.
Shi babu kulawa.
Babu.
Babu ko ɗaya.
Babu, babu.
To kin ga wani rayuwar auren kan gaskiya za a samu matsala sosai.
To kina ga an yi kanwar maman Nasir, mu koma ɓangaren kanwar maman Mubarak da ta kawo gulma a ranar ɗaurin aure, kina ga ta kyautawa abin da ta yi?
Ita a tunaninta za ta iya ganin ta kyauta ne, amma dan kyauta ba ta kyauta ba. Kamar yadda na faɗa miki a farko, su irin in ma a ce kamar sai ba an haife ta babu aure kamar yadda suke tunani.
Yanda suke
Idan irin ba a auren irin wa'annan din, ana tunanin bar a haɗa zuriya da su ba.
ba laifin su ba.
Ai ba a taimaka musu ba, saboda su ba laifin su ba ne.
Sosai sosai.
Su lokacin da aka haife su ma ba su sani ba, ba laifin su ba ne.
Su sani ba.
Kuma za ki iya ganin irin wa'annan 'ya'yan yawancin suna da kamar irin halayya masu kyau. To amma da ƙi su ne? Aka ce ai ba ƙin mutum, baka san wanda zai taimake ka a rayuwa ba ƙin ɗan adam.
Ba ƙin mutum, Sosai.
Tunda dai su ma halittan Allah ne. Laifin iyayensu daban, laifin ba su da laifi.
Laifin su daban. Sosai sosai.
To kin gani ita tana ganin kamar ta kyauta, amma kuma bata kyauta ba gaskiya. Bata kyauta ba. Ta bari in ma ita a matsayin ta na mai hankali.
Ta bari in an ɗaura an zo.
Idan aka ɗaura auren ta zo ta faɗa wa uwan. Irin in ma bincike ɗin nan ne, ai su gaba ɗaya sun yanke hukunci a rashin bincike ne.
Ai ba su zurfafa ma bincike ba, ya kamata sai su yi bincike su ji yaya ne abubuwan.
Kin gani? Sun yanke hukunci. Ba su je sun tuntuɓa ba, a'a tana da uban, bata da uban, tsinto ta aka yi ba tsinto ta ba, kawai daga wata likita ta faɗa musu labari cewa har yanzu wane ne yake riƙe da wane, a'a waye ubanta? Ai tunda an san uwanta, wane ne ubanta? To kin gani ba su zurfafa bincike ba, kawai sun yanke hukunci akan rashin bincike. Kuma da a zo a faɗa gwada a ƙarshe wannan hukuncin da suka yanke a rashin bincike din zai zo ya affecting ɗinsu, dan za su zo suna da na sani.
Tunda ana ci gaba da shirin fim ɗin ne, za mu ci gaba da gani, kina ganin abubuwa da yawa za su faru kenan a gaba.
Sosai sosai za su faru. Dan na san za su zo su da na sani.
To Allah Ubangiji ya sa da fim ɗin zai yi kyau kenan.
Tun da gashi nan a fim ɗin yayin da muka kalla an gwada tana da uba.
Tana da uba.
Amma uwa ma ta so ta tuna ma ubanta.
Ubanta Ali Nuhu ne.
Eh, haka ne. To kin gani tana da ubanta, kuma su za su zo su yi da na sani a wannan fim ɗin. Na hukuncin da suka yanke.
Saboda ai dole za su yi da na sani, ai ba su yi bincike akan ba, sun yanke hukunci ne daga wanda kuma bayi da kyau.
Haka ne.
Dole sai ka yi bincike kafin ka yanke hukunci sosai.
Haka ne gaskiya. Dole sai ka yi bincike ko a musulunci kafin ka yanke hukunci ka yi bincike.
Sosai sosai. To Malama Maryam, mun gode. Duka duka nan a nan muka kawo ƙarshen shirin Sahiba na wannan sati, za mu haɗu a sati na gaba. Mun gode.
The Sardauna TV.
Hausa.